Uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Fatima Adam. A yau muna tafe da tambayoyi game da sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, domin amfanar 'yan uwa ɗalibai.
Tambaya na ɗaya: Wane sahabi ne mai yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama hidima a cikin gida?
Sunan shi Anas bin Malik radiyallahu anhu.
Tambaya ta biyu: Wane sahabi ne abokin tafiyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin hijira?
Sunan shi Abubakar Siddiq radiyallahu anhu.
Tambaya ta uku: Wane sahabi ne mai masauƙin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na farko a Madina?
Sunan shi Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu.
Tambaya na huɗu: Wane sahabi ne babban ladanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Shine Bilal bin Rabah.
Tambaya ta biyar: Wane sahabi ne Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa take da takobin Allah zararre?
Shine Khalid bin Walid radiyallahu anhu.
Tambaya ta shida: Wane sahabi ne ake wa take da Zunnurain, ma'abocin haske biyu, saboda ya auri 'ya'yan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su biyu a mabambantan lokuta?
Shine Usman bin Affan radiyallahu anhu.
Tambaya na bakwai: Wane sahabi ne ya shelanta hijirarsa yake cewa mai son matarsa ta shiga takaba, uwarsa ta rasa ɗanta, to ya biyo shi?
Wannan ba kowa bane face Umar radiyallahu anhu.
Tambaya ta takwas: Wane sahabi ne a daren hijira ya sadaukar da ransa ya kwanta a shimfiɗar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin masu iƙirarin kashe Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su same shi a shimfiɗarsa?
Shine Aliyu radiyallahu anhu.
Tambaya ta tara: Wane sahabi ne mafi sanin hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Sunan shi Abu Huraira radiyallahu anhu.
Wannan shirin yana zuwa muku ne daga Madrasatu Abi Huraira. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin shafinmu na Auladun Salihun domin tarbiyyar 'ya'ya musulmai. Bisalam.